Ku matasa, ku mutanen kirki ne. Ku matasa, ku ne alfaharin al'umman nan, ku ne adangarin wannan al'ummar. Rayuwanku da ita addini da al'umma ke alfahari. Goben al'umman nan yana hannunku. Don haka za mu zo gaban da lallai kowa dole ne ya san yadda zai yi ya je ya tsayi ya zama mutum. Ba ana maganan wai kai ne ai maka, a'a, maganan wasu su tsaya kai musu ake yi, shine al'umma. Kuma kun kalli kudanci da arewacin nan, za ku gane dole ne kawai mu rinka canza tunanin al'ummanmu. Dole ne duk wanda ke rayuwa a Najeriyance yake bin labaru ya zama ɗan zamani na gaske. Kar ka zama ba gidajen mutum, ka rinka bin labarai. Ni kun ganni nan, hatta coci-coci ina hawa YouTube in kalli programs ɗinsu, in ga tsare-tsarensu, in ga maganganunsu, in ga shiga da fitansu. In ka waigo ka kalli naka al'umman, sai ka fashe da kukan zuci, sai kai kuka, kai baƙin ciki. To wai me ke faruwa? Da wani dalili? Wallahi ba zai yi mu zauna haka nan ba. Dole ne mu canza tunaninmu, mu canza tunanin matasanmu, mu haska mu al'ummanmu, kuma mu tashi mu tunkari nasara ta yau ko ta gobe. Ba lallai ne sai ta zo a hannunmu ba. In nasarar nan za ta zo a hannun 'ya'yanmu, alhamdulillahi. Mu dai ta dawo hannunmu, a ce namu ke da ita, ta kamata. Amma duk wanda ke bibiya, ka je irin su Oshun, ka ga university, Oyin University, ka ga abubuwan da ake yi, ka ga yadda cocinan su ke tara kuɗaɗe cikin ruwan sanyi a juya su ya amfani al'ummansu su ci gaba, rayayyen al'umma a duniyance. Abinda mu ba zai gagara mu ma mu yi shi a nan ba, amma mun zauna har abin da muka fi ƙarfin shi yau ya fi ƙarfin mun zauna wata matacciyar al'umma. Wannan ba haka musulunci ya nuna mana ba kwata-kwata. Kuskurenmu ne, ba kuskuren addininmu ba ne. Ka bi tarihi, ka bi Alƙur'ani, ka bi hadisai, ba inda zai nuna maka ka zama ci ma zaune, ka zama ma mutane liability, baya yiwuwa. Ana maganan ka zama ɗa ne, ana maganan ka kara al'ummanka ne, ba gidanku ba. Yanzu fa ba maganan gida fa, ba a maganan wai yanzu wai kai a gida kaza wane ne tsayayye. La, wannan ci baya ne in ana ƙirga ma haka. Ya kamata a rinka maganan a gari kaza ne akwai irin ka uncountable. Amma idan za ka zauna wai tunanin kai za ka kai labari baka tashi kayi tsaye ba, a'a. Ai this is the classic definition of madness. In kana nema a ma tafsirin hauka, to shine wannan tunanin, shine wannan tunanin. An daina bacci ya jama'a, tashi ake a yi da gaske. Kowa ya zama mai addini, kuma a rayuwa a dama da kai, a dama da kai ƙwarai da gaske. Ka yi karatu iya karatu. In za ka salwantar da mafi tsadan abin da ka mallaka, kai karatun boko, kai na zamani, ka salwantar, za ta biya ka. Sannan kuma kar ka zauna kana zaune har yau da gobe su ma illa, saboda duk abin da ka kuskura akwai shekarun da ka tsallake baka yi su ba, to kuma kai da su fa sai dai ka ga ana yi. To wannan yasa dole mu zo mu samu wani lokaci. Ni ina da fahimtar fa hatta wanda suke iyaye a cikinmu, wanda suka gajiya suka ga yau, su ba mu shawarwari, mu tara matasanmu su rinka gaya musu wannan gaskiyar magana. Saboda ko wannan magana ni a fahimta ta ba ni ne mafi cancantan faɗe ta ba, sai dai kila zan iya haskawa. Amma akwai waɗanda sun san abin da za su gaya ma al'umman nan kuma su yi aiki da shi. Muna da masana, su zo su sanar da mu mana. Muna da wanda suka iya kasuwanci, su zo su haska mana. Duk wanda bai shirya ba a fita harkan shi, wanda suke shirya a ɗora su a hanya su tafi. To amma wannan tunani ne da nake haskawa, mu je don Allah mu yi tunani. Ka ɗauka nauyin al'umman nan naka ne kai kaɗai, in wani na yi taya kai ke yi. Ka ɗauka kai ne assignment ɗin yake kanka, kai ne za ka canza wannan al'ummar, saboda kar kai lalaci. In wani ya zo yi ya taimake ka ne. In ni na samu wannan fahimtar, kai ka samu wannan, wallahi da shi ne za ku ga a gwamnatance, a siyasance, a kasuwance, a komai al'amuranmu suna ci gaba. Amma in ba haka muka zo muka canza tunaninmu ba, gaskiya ni dai a fahimta ta, to akwai gyara a lamuranmu. Allah ya datar da mu.